من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. آذنا الله وأجارنا من النار. Ya dace da 27 ga watan biyu na shekara ta 2025 a lissahin aiwa Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka saba karatunmu na Alƙur'ani na mako-mako, yau ma gashi Allah ya ba mu dama. Duk da 'yan uwa sun yi jira sati da ya gabata ba mu samu dama ba saboda ta larura, da fatan Allah shi ba mu ladan niyoyi da muka yi. Kafin mu ci gaba da karatu, muna yi ma 'yan uwa da suka zage damtse, suka cire dukiyoyinsu, suka hudda lokacinsu, suka yi ayyuka. Idan mutum ya kalli masallacin nan zai ga an sake mishi ado, ya sha wanki, ya sha gyara, hasken shi ya canza. To wasu bayan Allah ne suka zuba ƙarfi, suka zuba kuɗi, suka zuba duba. Sauran ayyuka ma da za a yi nan gaba na tafsiri, akwai abubuwa da ba za mu buƙata gaba ɗaya kala daban-daban. Muna buƙatar Allah ya arzita mu da cimma gurin samun su, domin akwai kayayyakin aiki bila adadin wanda yake lokaci guda ba za a iya haɗa su ba, amma sai dai ana yi da kaɗan-kaɗan. Akwai yan uwa da dama suna bakin ƙoƙarin su, Allah saka da alkhairi. Bayan wannan, wato za mu tashi a aya ta 9 a sotar Juma'a, wanda sura ta zo ƙarshe. Idan kuka kalli waɗannan surori tun daga sura da muka karanta ta baya, suratul Safi, da ita wannan sura ta Juma'a, da surar da za ta zo nan gaba, suratul Munafiqina, da ma surar da za ta zo gaba ta Tagabin. Idan kuka kalli wani abu, ƙarshen ayoyin surorin na ƙarshe suna zuwa ne da kira ga muminai. Kaga da farko an gaya mana aiko annabi da aka yi, da irin aikin shi, da irin da'awar shi, da karantarwar shi, da ƙoƙari da yayi, wanda ake so mu ma mu yi koyi wajen da'awa da ƙoƙarin kira zuwa ga addini da abubuwa irin waɗannan. Aka kuma karantar da mu sharrin wasu mutane da Allah ya ba su ilimin addini, ya ba su littahi, ya sanar da su littahin, amma madadin su karantar da littahin suka yi watsi da shi. Allah ya faɗa mana haɗarin da suka shiga da musibar da za ta same su. Kuma Allah ya mana wannan labari ne don su zama izina gare mu, kar mu aiki da irin nasu. To yanzu ƙarshe sai Allah ya kira mu ya ce mana mi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع، ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah sai ya kira muminai da sunansu na imani, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, bayan an ba ku labarin abin da ya gabata. Allah ce iza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati, idan aka yi kira na sallah, kuma kiran sallar na ranar juma'a, don wannan an keɓance maganar juma'a ce kaɗai banda sauran salloli. Su sauran salloli akwai ayoyin da suka yi magana a kansu daban, kamar yadda akwai hadisan da suka yi magana a kansu daban, amma wannan wata sallah ce babba a wata rana babba mai irin wani ɗumbin lada da alkhairi da albarka, wanda ma duk al'ummomin da aka taɓa yi babu wanda Allah ya datar da shi ranar juma'a sai mu. Da haka rishin zuwanka juma'a ba ƙaramin haɗari da asara kasa kanka ba. Sai Allah ke ce to idan kuka ji an yi kira na sallah ranar juma'a, da aka yi ce min yaumil juma'ati, min ɗinnan tafdi'iyya ce, ba ana nihin kiran sallar asuba na ranar ba, ko kiran la'asar na ranar ba, ko kiran magariba na in ranar ta faɗi ba, ana nihin kiran sallar da ake yi daidai azhar na ranar juma'a. Ya Allah ce fasa'au ila dhikrillah, ku tafi zuwa ga ambatan Allah. Allah anan sai ya ambace ta ma da zikirin Allah. Wazarul bai'a, ku ƙyale cinikayya. Zalikum, yin haka ɗin ku amsa ma kiran Allah ku tafi juma'a, ku bar ayyukanku gaba ɗaya, kasuwa ce, aikin hannu ne, aikin gwamnati ne, sana'a ce, ku bar su ku tafi ku yi juma'a. Khairul lakum, shine alkhairi gare ku. In kuntum ta'lamuna, ina ma da kun sani, in kun sani, in kun ba ku sani ba an sanar da ku, to ba ƙaramin alkhairi ba ke cikin juma'a. Wannan shine abin da Allah ya kira mu, kuma a nan ne aka ambaci sunan wannan sura, an ce mata dama suratul juma'a. To an ambaci surar dama da juma'a saboda ita juma'a an samo, an ciro sunanta ne minal jam'i, daga tarawa ko taruwa. Fa inna ahlul islam, domin su ma'abuta musulunci musulmi, yajtami'una, suna haɗuwa fi kulli asbu'in, a kowane sati, marratan, lokaci guda, mutanen gari, mutanen unguwa duk su rufe masallatayyansu na hamsa salawati, unguwa ɗaya biyu sai a haɗa, sai su haɗu ga baki ɗayansu su yi wata sallah babba tare da jam'i mai ƙarfin da ya hidi sauran na ranakun da sauran sallolin saboda ibada. Wasu kuma suka ce an kira ta yawmar juma'a, ranar da aka tara, saboda a cikinta ne aka kammala jami'il khala'iq, dukkanin halittu gaba ɗaya. Allati khalaqa Allahu fiha wannan fiha samawati wal ard, wanda Allah ya halicci a sammai da ƙasai, ya halicci ababen da ke cikin, to a ranar juma'a kammala halittar Allah. Wa fihi, a wannan yinin ne Allah ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalamu a sa'a ta ƙarshe ta ranar juma'a. Wa fihi, a cikin wannan yinin na juma'a ne Allah ya shigar da annabi Adam gidan aljanna, inda Allah ba mu labari ya ce na saka shi a gidan aljanna, ce mishi fa kula minha ragadan haisu shi'tuma. To wannan ranar juma'a ne aka yi haka. Wa fihi, kuma a ranar juma'a ne akhraja minha, aka fito da shi daga aljanna bayan ya ci itacen da aka hana shi ci, shaidan ya yaudare shi, kuma ranar juma'a ne ranar da aka sabko shi ƙasa. Wa fihi, a cikin yinin juma'a ne taqumu sa'a, kuma kiyama za ta tashi. Wa fihi, a cikin juma'a, sa'atun, akwai wata sa'a, wani lokaci Allah ya ɓoye ta a wunin, la yuwafiquha abdun mu'min, babu wani bawa mumini da zai yi dace da wannan sa'ai, yas'alullah, ya roki Allah, fiha, a cikin wannan sa'a, khairan, wani abu na alkhairi, illa atahu Allahu iyyahu, sai Allah ya bashi wannan abin da ya roka.
An gane ko? A wannan ranar ne aka haɗa iyayenku guda biyu, Annabi Adam da matar Hawwa. Kuma wannan ranai ita ce mu muka dace da ita, al'ummomin baya suka samu saɓani a cikinta, kamar yadda tabbata a hadisin Aba Hurairah radiyallahu anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nahanu al-akhiruna as-sabiquna yawmal qiyama. Mu ne a zuwa duniya, mu ne mutanen da muka zo daga ƙarshe, mu aka ba littafi daga ƙarshe, mu ne al'ummar daga mu sai ƙiyama. Amma kuma as-sabiquna, mu ne muke gaba, muke tsere ma kowa a gobe ƙiyama, mu za a fara ma hisabi, ba mai shiga aljanna sai mun rigaye shi. Daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mutum na farko da zai shiga aljanna. Idan annabi bai shige ta ba, kowa ya je ba za a buɗe mishi ba. Haka aka ba mala'ikan da ke tsaranta umarni cewa ka tsare wannan aljannar, bayina za su zo su shige ta, amma wanda zai zama mai daraja farko da zai shige ta to ya zamanto Annabi Muhammad ne. Yana nan yanzu haka yana jira. To ranar kiyama manzo Allah ke cewa ati babul janna, zan zo ƙofa aljanna, fa aftaftahu, sai in buga in kwankwasa in yi sallama in ce assalamu alaikum. Sai mai gadin daga ciki bai buɗe ba, ya ce wa alaikum assalam, man anta, wake magana, wake sallama ne? Sai ce mishi ana Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ni ne Muhammadu dan Abdullahi mandan Allah
sallallahu alaihi wasallam.
Sai wannan mala'ikan ya ce marhaban bika, bika umirtu, kai aka bani umarni da cewa kada in buɗe wannan ƙofar kafin ka zo, to tun da ka zo to yanzu kai daman ake jira. Sai ya buɗe, sai manzo Allah shiga. Saboda annabawa mai shiga duka shiga, kuma mu al'ummomin mu su shiga. Kenan babu wani ba Yahudi, babu wani ba Nasari, babu wani mai addinin zamanin Annabi Nuhu, babu masu imanin zamanin Annabi Ibrahim, in dai ba annabawansu ba da za su shiga aljanna, sai mu wannan al'umma mun shiga. An gane ko? Annahum, su waɗanda suka gabace mu, utul kitaba min qablina, an ba su littafi kan gabaninmu. Summa inna hadha yawmuhum, sai kuma aka umarce su da yin ibada a wannan rana, alladhi faradallahu alaihim, wanda Allah ya farlanta musu ibada a cikin da ce ranar Juma'a. Faktalafu fihi, sai suka samu saɓani, ba su dace ba. Fahadana Allahu, sai Allah mu ya datar da mu da ranai lahu ga wannan yinin. Fannasu, don haka duk mutane lana fihi taba'un, mu suke bi. Al-yahudu gadan, su Yahudawa ranar ibada su ranar Asabar ce. Wan nasara ba'a da gadin, su kuma nasara jibi Lahadi ne. Mu kuma Ubangiji sai Allah ya datar da mu da ranar Juma'a, sai zamanto mun yi kowa falala, mun yi kowa alkhairi. Kamar yadda amanda Allah ke cewa adallahu Allahu anil juma'ati man kana qablana, Allah ya batar da ma mutane dacewa da ranar Juma'a da al'umma ta gabace mu. Fa kana lil Yahudi yawmi sabat, sai zamanto su Yahudawa sun canki ranar Subdu, kuma bai ita bace mai cin. Wa kana lin nasara yawmal ahad, su kuma nasara suka cinki ranar Lahadi, kuma ba ita bace mai cin. Wannan faja Allahu bina, sai Allah ya zo da mu, fahadana, sai shiryar da mu liyawmul juma'ati, a wannan rana ta Juma'a. Da haka ranar Juma'a tana da albarka, ranar Juma'a tana da abubuwa da dama. Saboda haka ranar Juma'a ta sha bamban da sauran ranaku. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce mana khudhu zinatakum inda kulli
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد.